Kasance ɗaya daga cikin masu ba mu ƙwarin gwiwa, danna like. Ka latsa nan domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar Taskar Asirai Malam TV, danna subscribe. Ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal hatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadarihi wal miqdaril azim. Shihanai da ainihin malamai da sharifai, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wayya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala, yau ma mun zo muku da wani sirri mai girman gaske. Sirri ne na mallaka, musamman wanda ya auri mace da ta zo gidan shi sai ya gabata ƙaunan shi, ana zaman gaba da sauransu, to zai iya magancewa da wannan sirrin biznillahi ta'ala domin ya juyo da hankalinta a zauna lafiya. Ko ɗa ne baya son mahaifin shi, baya ɗaukan shawaran shi da sauransu, to mahaifi zai iya wannan aikin ya mallake ɗan shi domin ya dawo yana jin maganan shi insha Allahu. Ko kuma mata ne ta ɓata da ainihin mijinta kuma tana so su shirya ko ta koma ɗakin mijinta, insha Allahu za ta iya yin wannan sirrin kuma za ta koma biznillahi ta'ala. Ko kuma wato ɗa ne mahaifin baya so, to zai iya yin wannan sirrin domin mahaifin shi ya so shi a zauna lafiya. Ko kuma tsakanin saurayi da budurwa, kana neman mace da aure amma ba ta son ka, tana ma kwana kuma son ta kake da gaske da aure, insha Allahu kai wannan sirrin za ka ainihin mallake ta kuma a zauna lafiya bi iznillahi ta'ala har a kai ga auren ka samu soyayyanta. To dai abin da ya shafi juyo da hankali ko wato tsakanin ɗalibi da maɗalubi, tsakanin abun buƙata, insha Allahu kowane iri ne bi iznillahi ta'ala. To yanda sirrin yake a gurguje shine ga wani hatimi nan za mu ɗaura shi akan bidiyon za ku gani. Ana rubuta wannan hatimi, amma ana wankewa ne da ruwan alwala. Da ruwan alwala, musamman ruwan alwalan la'asar, sai a wanke. Da wannan ruwan alwala da aka alwala ya rage da shi za a wanke rubutun, sai a ba wa maɗalubi ya sha. A tsakiyar hatimin kuma za a gun da aka rubuta maɗalubi, a gun za a sa sunan mutumin kenan. Lalle kuwa maɗalubi ma'ana sunan wato abun nema. Lalle ba wai sunan ka kai mai yi ba, sunan wanda kake so hankalin shi juyo kanka in kai ka rubuta kenan insha Allahu ta'ala. Sai ka wanke rubutun da shi ruwan alwalan. Idan ka wanke sai ka ainihin ba shi ya sha, ko a abinci ko a wani abu sai a ba shi ya sha. Bi iznillahi ta'ala za a samu kanshi kamar yadda aka so. To nan ma a nan muka zo ƙarshe. ‘Yan uwa kada a manta da danna liking da ainihin wato share na bidiyo zuwa ga mu almajirai. Sannan kai sabon zuwa wannan channel ɗin muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo mai muhimmancin gaskiya sanar da kai. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wa la lima sabaqa nasirul haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.